Mafi tsadar lokaci daga cikin lokutan ɗan adam shine lokacin ƙuruciya. Kowane ɗan adam yana da tarihi, ko dai ya zama mai kyau ko ya zama mara kyau. Sai dai mafiya yawan mutane tarihinsu ya fi ta'allakuwa ne da kwanakinsu da suka shuɗe a lokacin ƙuruciyarsu. Kasancewar a lokacin ƙuruciya ne ɗan adam yake da wadatacciyar lafiya, yake da kyan jiki, yake da duk wata dama da zai iya sheƙe aya ko ya aikata wani abu na kyautawa ko na rashin kyautawa. Iyaye sukan yi ƙoƙari su ɗora ‘'ya'yayensu akan turba ta gari, ko da ko ‘'ya'yayen ba sa so. Wannan shi ake kira da suna tarbiyya. Sai dai wasu ‘ya'yan ba sa dacewa da iyayen da suke yi musu tarbiyya, yayin da wasu kuma iyayen ke iya bakin ƙoƙarinsu wajen ɗora ‘ya'yan nasu akan turba ta gari, amma kuma wasu a titi sai su rusa wannan tarbiyya ɗin wacce iyaye suka yi wa ‘ya'yayensu. ‘Ya mace aba ce da aka santa da kunya, ba a san ‘ya mace da yin abubuwa na fitsara da rashin mutunci ba. An san ‘ya mace da yin shiga ta mutunci, ta sa hijabi, ta sanya mayafi a bisa al'adar Bahaushe kafin ma a zo ga maganar addini. Yana ɗaya daga cikin abu mafi muni wanda mace za ta iya aikatawa, ta cire mayafi ta riƙa tafiya zigidir kamar akuya akan titi. A da can idan mace ta yi wannan ba a mata kallon komai sai karuwa. To amma a yanzu an waye gari wasu daga cikin 'yan matan gida waɗanda watakila ma ba watsatsu ba ne suna iya cire hijabi su yi tafiya akan titi. 'Yan fina-finan Hausa su ne mafi shaharar mutanen da aka yi wa baƙar lamba game da matsalar tarbiyya, musamman mata daga cikinsu. Wata matashiya mai suna Safara'u, shine sunanta na haƙiƙa ko suna ne na fim, Allahu a'lam. Ta shahara wajen wato ko yaɗa wasu bidiyoyi da suka fara tashi a kwanan nan, tana girgiza tana girgiza kirjinta, wanda na ga wani bidiyon ta ba zan iya sanya shi ba saboda muninsa. Tana girgiza kirjinta tana kiran kanta da suna Safara'u. Wasu mutane daga gefenta mazaje suna ziga ta suna maimaita abin da take faɗi. Saboda yawaitar bidiyoyin na ga cewa ya kamata a ce na yi magana a kai domin akwai faɗakarwa gare ta da kuma waɗanda suke sha'awar rayuwa irin tata. Yanzu idan kuka duba cikin wannan bidiyon, wannan baiwar Allah tana cikin taron maza sun kewaye ta, tana sanye da kaya irin waɗannan waɗanda sun saba al'adarta da addininta, kuma tana yin wannan waƙa suna mata amshi. A zatanta waɗannan masoya ne, amma a haƙiƙa su ne haƙiƙanin maƙiyanta.
Safa, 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 safa. Kuji?
Kuna ji?
Kuji? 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 Na bar sana'ar. Kuji ne? Wace na bar sana'ar.
Saba, saba, safara'u. Kuji, kuna ji, kuji, you go your hand.
Sannan idan muka duba abin da wannan baiwar Allah take ta fuskar hankali, ma iya cewa watakila ta samu matsala, domin zai wahala a ce mutum lafiyayye cikin hankalinsa ya riƙa aikata irin waɗannan abubuwa. Ku duba da kyau ku gani, wannan abun bai kama da aikin cikakkun lafiyayyen mutane ba. Na'am, muƙaddara a cikin hayyacinta take, ko kuma muƙaddara ba a cikin hayyacinta take ba. Idan a cikin hayyacinta take yin wannan abun, dama mace hankalinta rabi ne, hankalin mata bai kammala ba. Akwai mamaki maza waɗanda Allah ya ba su kamalar hankali ya ba mace rabi, ba namiji ɗaya ba a taron maza da cikakken hankalinsu su bi wa mace wacce hankalinta rabi ne ta riƙa yin irin waɗannan abubuwa na rashin kyautawa. Musulmai ne su ba kafirai ba, suna musulunci, suna kalmar shahada da hankalinsu ta riƙa wannan abu su biye mata har su riƙa yi mata amshi a lokacin da take wannan abu. Duk da yake watakila wasunsu suna mata kallon shashasha ne, kawai sun je ne su nishaɗantu da ita irin yadda ake wa mara lafiya lokacin da yake sambatu ko yake wasu zage-zage ko yake wasu abubuwa na rashin hankali. Mutane da yawa sukan so su tsokale shi, su mai da shi kamar wani ɗan biri da suke wasa da shi. Ta iya yiwuwa haka ne, idan kuma tana da matsala, ta yaya aka yi mutane masu hankali irin waɗannan za su haɗu akan biyewa abin da yake a ɗabi'a ta iya yiwuwa ba a daidai yake ba? Idan mutane suka taru akan wani abu na ɓanna, aka rasa wani mai hankali a cikinsu wanda zai ce wannan abin ba daidai ba ne, to fa sun siya wa kansu fashin Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin suratul Baqara Allah yana cewa alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Allah ya ce baka ga mutanen da suka fito daga gidajensu ba, hadara wa hum ulufun, alhalin suna da yawa, jumla ce itiradiyya, ma'ana tare da yawan su, duk da kasancewarsu suna da yawa, suka haɗu akan su gudu su bar garin su hadar al-maut, saboda tsoron mutuwa ta hanyar annoba. Ba a samu wani kintsatse a cikin su da zai ce hakan ba daidai ba ne. Fa qala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce da su su mutu. Gaba ɗaya aka kashe su, daga baya kuma Allah ya rayar da su, dan Allah ya nuna musu abin da suke gudu Allah yana iya yi musu ba sai ta hanyar annoba ba.
Da wannan ne malamai suke cewa idan jama'a suka haɗu akan laifi aka rasa wani mai faɗa aji, Allah yana iya halakar da wannan al'umma ɗin gaba ɗaya. Wala Allah wannan yana ɗaya daga cikin hujjojin da suka sa Allama Ibn al-Qayyim da Allama Ibn Uthaymeen suka ba da fatawa akan cewa haɗuwar maza da mata a wani guri a cakuɗa kamar a kasuwanni ko cikin motoci yana ɗaya daga cikin sababba na yin mutuwar mutane gaba ɗaya. Allah ya da annoba a ta mutuwa. Yana ɗaya daga sababban da Allah zai janyo accident, a yi hatsari mutane da yawa su mutu, ko ya aiko da 'yan ta'adda su kashe adadi mai yawa a cikin mutane, saboda mutane da dama sun cakuɗu da yawa a cikin wani yanayi na saɓan Allah. Allah yana duban su, ba a samu wani kintsatse a cikin su da zai ce wannan abin ba daidai ba ne, ma'ana ba masu son gyara ba ne. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya halakar da su ta wata hanya ta game su gaba ɗaya, domin aljaza'u min jinsil amal. To da wannan ne muke cewa waɗannan jama'a da suka taru mazaje ne su masu hankali, ta ya za a su biya mace ta riƙa irin waɗannan abubuwan wanda kyautuwa ya a ce su hana ta, ko da a ce ita wannan ɗin ba dangin su bace, don ba wanda zai iya jurar ya ga yarsa tana wannan ko ƴar uwarsa face ya ji ƙaiƙayi kuma ya yi ƙoƙarin hana ta. To amma ko ba komai musulma ce, ƴar uwarku ce musulma, me yasa ba za ku hana ta ta hanyar gaya mata nasiha, ku gaya mata gaskiya wacce addini ya tanada ba? Idan kuma wata matsala ta fara samu saboda wata damuwa ta zuciya, bai kyautu a ce an bai mata ba, kamata a taimaka mata da abin da za ta dawo cikin hayyacinta. To kamar yadda kuke gani, babu wani mai hankali wanda zai kalli wannan abin ya yaba masa. Babu wani wanda ya san ya kamata wanda zai ce ta ci gaba da wannan abin ta yi daidai, ko kuma ta ɗauki hanya mai ɓullewa, ko ta bi wata hanya ta ci gaba. Duk mabocin hankali, ko da Kirista ne ko ba Yahude ne, kai ko da pagan ne, abin da take zai iya alakanta shi da cewa wani abu ne wanda zai rusa rayuwarta ko ba daɗe ko ba jima. Kasancewar mutum ce ita da take sa ran nan gaba za ta yi aure, za ta haifi 'ya'ya, wataƙila har ta yi surukai. Yaya take gani idan aka bankaɗo irin waɗannan bidiyoyin aka nuna wa wanda ya je neman auren 'yarta tana girgiza ƙirji ga ta a tsakiyar mazaje? Kada ka ruɗu da abin da zaka samu a wannan duniyar, wanda watakila wasu maƙiya ne daga cikin maƙiya addininka, maƙiya al'adarka, waɗanda suke so su rusa 'ya'yan addininka da 'ya'yan al'adarka, suke ƙoƙari su yaɗa irin waɗannan abubuwa a cikin al'umma ta hanyarka. Zaka iya samun kuɗaɗe, zaka iya samun shahara, zaka iya samun suna, sai dai kuma ka rasa abu mafi tsada, shine yardar Ubangijinka. Ko me zaka samu a wannan duniyar in dai baka sami yardar Allah ba, aikin banza ne, asara ce. Domin kuwa albarka gaba ɗaya ta Allah ce, arziki gaba ɗaya na Allah ne. Idan Allah ya kwashe albarka daga rayuwarka, inda kafiran duniya za su tara ma duniya da fasikan duniya su tara maka duniya da abin da ke cikinta, to fa ba za ka taɓa zama lafiya ba. Kar ki manta cewa Ubangiji subhanahu wataala yana iya miki uquba ta hanyar ɗauke lafiyarki. Ga kuɗi an samu, ga shahara an samu, duk abin da ake nema an samu, amma kuma wadatacciyar lafiya wacce za a rayu da ita mai sauƙi ne Ubangiji subhanahu wataala ya iya riƙe ta. Abubuwa da yawa suna iya riskar ɗan adam a cikin wannan duniyar na kuka da kaico, sawa'un a lokacin da yake shanawa ne ko bayan ya gama shanawa Allah ya masa kamun kazar kuku. A lokacin ne mutum zai raina kansa, a lokacin zai gane shayi ruwa ne. Da wannan nake nasiha zuwa ga wannan baiwar Allah, da waɗanda suke ziga ta, da waɗanda suke ganin irin wannan abin hanya ce mai ɓallewa ko wayewa ce ko ci gaba ne, su sani cewa Allah yana madakata. Duk wani mai isa da yake jin shi isasshe ne, da duk wani mai wayewa da yake jin shi waye ne, da duk wani mai lokaci da yake jin lokacinsa ne, ya sani cewa an yi isassu wayayyu masu lokaci da yawa a baya, sun yi ɓanna, sun ganimanci lokacinsu wajen janyo wa kansa fushin Allah, kuma yanzu suna kabari. A yanzu haka maganar da nake suna yin nadama akan abin da suka aikata, yayin da wasu sun tsufa, jiki ya mutu, rashin lafiya ta baibaye su. Kar ku manta da wani shiri da muka gabatar muku da game da wani mai suna Alain Delon. Alain Delon wani fitaccen ɗan fina-finan masana'antar Amerika ne, wato Hollywood, wanda asalinsa ɗan ƙasar Faransa ne. An ce ba a taɓa yin matashi kamar sa ba wajen kyawun halitta da kyawun shiga da kuma dukiya. Allah ya bashi farin jini, mata da yawa sun mutu, har ma wasu masu wuce gona da iri suna cewa dubunnan mata sun rasa rayuwarsu ta dalilin san Alain Delon. Wannan shine Alain Delon kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, a lokacin da ake cikin kwanakin ƙuruciya, ake cikin yalwar arziki, ake cikin shahara, duniya take yi da shi. Ku duba ku gani, kai ka ce ɗan wannan zamanin ne, kai ka ce ba a yi shi a cikin ishirorin shekaru da suka gabata ba. Kamar ka ce matashi ne da yake sheƙe aya, matashi ne da yake cin ganimar ƙuruciyarsa a cikin wannan ƙarni na wato ko 21. Amma kuma ƙarshe dai Alain Delon a wannan lokacin halin da muke ciki ya doshi shekaru 100 a duniya. Alain Delon a yanzu yana fata ya mutu ta hanyar yi wa kansa allurar mutuwa, domin yana ganin wata hanya ce da zai iya sauƙaƙe wa kansa takaicin wannan duniya ɗin. To fa dama haka rayuwa take, ku duba da kyau ku gani ina waɗannan suka kai waɗannan daidai da Kamun farcen su ba su isa su kai matsayinsu ba, amma kuma ƙarshe gashi suna nadama. Akwai kalamai da yawa na nadama wanda Alain Delon ya furta, waɗanda inda za ku ji su to da dukkan wani fitsararre idon sa ya rena fata, domin kuwa wannan a fitsararrun ma shi lamba ɗaya ne. Ya yi fina-finai ne na batsa da sheƙe aya, fina-finan da suke siffanta tsiraici da zina da abubuwa da yawa waɗanda suke ba na kyauta ba ne, amma kuma ga yanda ƙarshen sa ya koma. Da haka nake cewa duk wani wanda yake jin shi isasshe ne, yana da lokaci, yana da dama, to ya sani cewa abubuwan da muka ambata za su tafi, za su bashi, ko dai a raye bayan ya tsufa, ko kuma ya tafi ya bar su ya koma ga Ubangiji ya girbi mugun abin da ya shuka. Da haka ya kamata a ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kar mutum ya ruɗu da cewa yana yi yanzu an ƙyale shi, a'a, ta lalace. Ranar da za a kama mutum to a ranar ne ido zai raina fata. Allah Ubangiji ya kyauta.